Wanda ya lura da tadbirahu, tsarin annabi, amra wa man ta'ammala tadbirahu amra bawadin al, wanda ya lura da shirin annabi da yake ma al'amarin boyayyun halitta, wa zawahirihim, da zahirinsu, wa siyasatar ammati, da siyasan amawa, ma'ana iya zama da kowane mutum na amawa da hasawa, ma adibi shama'ilihi, tare da ƙayataccen tadodinsa, wa badi, da ƙayataccen siratihi, da biyansa, fadalan amma falahu min al-ilmi, balle ma abin da ya kwararo na ilimi, wa qarrarahu, ya tabbatar da shi, min shari'a, daga shari'a. Wannan duk yayi ne duna ta'allumin sabaka, ba tare da neman sani da ya gabata ba, ya koya daga wani ba, wala mumarasatin, ba tare da wani gogayya da malamai taqaddamar da ta gabata ba, wala muqali'atin lil kutub, ba kuma ya duba wasu littafai na gabansa ne ba. Lam yamtani, ba mai jayayya, fi rujhani, a cikin rinjayen akali, hankalin manzon Allah, wasu kubi, da horuwan hasken fahimta, wata bariyatin, farkon barakonsa, farkon maganarsa. Wa haza, wannan, mimma la yahtaju, yana daga cikin abin da ba a buƙata, ila taqririhi, zuwa cewa ya za ya tabbatar da shi, ita haƙuƙihi, saboda tabbatar da hakikansa. Wa qad qala Wahab ibn Munabbih, wani malami da ke cewa mu dan Munabbih ya ce: qara'atu fi ahadin wa sab'ina kitaban, na yi karatu a cikin littafi ɗaiɗai guda 71. Wa wajadtu, na samu, fi jami'a, a cikin dukkan littafan nan gaba ɗaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsiran Allah da aminci ya tabbata gare shi, arjahun nasi akalan, shi ne mafi rinjayen mutane hankali, wa aflaluhum, mafificin su ra'ayi. Kowa ya kawo ra'ayi na annabi ya zo sai ya doke su. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ukura wani, wajadtu, na samu, fi jami'a, a cikin dukkan wannan littafai 71, anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala, lam yuri jami'an nasi min bad'i duniya ila inqila'iha, Allah bai bayar ba tun farkon dukkan mutane, tun farkon duniya har zuwa karewanta, bai ba wani hankali min al'aqal, daga hankali, fi jambi akali, an kwatanta da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa ka habbati ramlin min bainil malin duniya, sai da duk hankalin wanda aka bashi tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, kowane mai hankali a munasaba na annabi bai wuce kwaran rairayi ɗaya a cikin rairayin duniya ba. Qala Mujahidu, Mujahid ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min as-salati yara man khalfahu. Manzon tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya kasance idan ya tashi a cikin sallah yana ganin abin da yake bayansa, yara kamar yadda yake ganin man bai daidai, kamar yadda wanda ke gaba gare shi. Wa bihi, da shi ne fusira, aka fassara qawlu, faɗin Allah ta'ala, wa taqallubuka bisajidi, na jujjuyawanka cikin masu sujada. Wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta, anhu alaihi salam: inni la arakum, annabi ya ce ni wallahi ina ganin ku, min wara'i zahari, a bayan bayana. Wa na wa misali sadan Anas bi sahihaini an Aisha radiyallahu anha, Aisha dan Allah ya tabbata gare ta, mutum kala ta ce: ziyadatun, ƙari ne, zada Allah, Allah ya ƙara masa, iyaha, ita, fi hujjati, a cikin hujjarsa. Wa fi ba'd riwayati, a cikin sashen riwayoyin, ala ruwayatul ayn, an ɗauki shi a ganin ido ne ba gani na zuciya ba. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbala, wannan shi waɗannan ya zama ala hadal haddi, bisa wannan haddi, wa balagatuhum, balagan su, ala hadal namadi, bisa wannan zubi, wa aksaru, da yawan istimali, awatar wasu haula, waɗannan lafuza, ista'amalaha, annabi ya awatar da lafuza, ma'ahum, tare da su ne, ya bayyana, don ya bai lin nasu, ga mutane, ma da zila, abin da aka sauka ne zuwa gare su, wani hadisan nasu, don ya tari da mutane ma ya maluma, da abin da suke sani. Waka kauli, kamar faɗin manzon Allah a cikin hadisin da ya yi na Adiyatar Sa'adi: inna yadal uliya.